Ni ina da wani tsari wanda idan muna tattaunawa, idan abokin tattaunawa ta ya ɗauki salo, to ba lalle na yi salo irin nashi ba. Ni ina da salo irin nawa. Topic ɗin da muka amince za mu tattauna a kai shi ne, shin wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisai ko Alƙur'ani kaɗai ya wadatar? Malam sai za a fahimta sa, bari ya fara bayyana mana ma mu fahimci me musulunci. Ni ba nan zan ɗauka ba. Kai tsaye, shin wajibi ne musulmi ne aiki da hadisai ko Alƙur'ani kaɗai ya wadatar? Amsa ta shine a'a, ba wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisai ba, domin Alƙur'ani kaɗai ya wadatar. Kuma ina da dalilai, zan fara shimfiɗa su. Musulunci a duk yadda mutum ya fahimce shi, na gamsu shi ne addinin da Allah ya ko shugaban mu Annabi alaihi salam da shi. Kuma tun kafin Annabi Muhammad ana musulunci. Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'ila a Bakara sura 2 aya 128 ya ce rabbana waj'alna
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Tsallaka can, iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Sai Ali Imran aya 20, fa in hajjuka.
وإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني.
Gaba dai.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Kuri ko? Sannan a Nisa'i aya 125 ya ce wa man ahsanu din.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Sai Ma'ida sura 5 aya 3 da ya ce al-yawma akmaltu.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Matan nan ta Saba'i ta ce da Annabi Sulaimanu qalat rabbi inni zalamtu.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Musulunci addinin dukkan annabawan Allah ne. Sai kafin zuwa Annabi Muhammadu musulunci ake. To, topic ɗin mu na yau shi ne, shin shi musulmi zai yiwu wajibi ne sai ya yi aiki da hadisai, ko a'a Alƙur'ani kaɗai ya wadatar da musulmi ba tare da ya aiki da hadisai ba? To ni ta ɓangare na sai ce, to menene hadisi? Yana da kyau mu fahimci me hadisi. Hadis, malaman larabci suka ce ta'arifin sa lugha shine aljadid, sabon abu, baƙon abu in sai a ce masa alhadis. Hadis sabon abu wanda da ba a san shi ba. A istilahi na malaman hadisin, matsayin hadis, ismul hadisi diraya na magana, a ce manzon Allah ya ce, to ya zama hadis. Ko aiki, a ce manzon Allah ya aikata kaza, ya zama hadis. Ko a ce an yi abu a gaban manzon Allah bai hana ba. Nakan ba da misali, a cikin Bukhari akwai bab albaulu qa'iman. Aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je bolar wasu mutane ya yi fitsari a tsaye. A wannan hadisi ne domin aiki ne aka ce annabi ya yi. A ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sibaqata qaumin fa bala qa'iman. To ba na hadisi kenan, abin da ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa bai ce komai ba. Wannan shi ne wannan hadisi. To a gurin Allah kuma ba, kaga ga ma'anar hadisi lugha a gurin Larabawa, ga ma'anar hadisi a gurin malaman hadisi, to sai ma'anar hadisi a gurin Allah mahaliccin Larabawa da malaman hadisi. A Cikin suratul Kahfi sura 18 aya 6 ya ce fala Allah
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ya ce da shugaban mu Annabi alaihi salam, fala allaka bakhi'un nafsaka, ka kusa ka halakar da kanka, ala atharihim, akan guraben su, in lam yu'minu bi hadha alhadith, saboda ba su ba da gaskiya da wannan hadisin ba, asafan, kana bakin ciki. Idan a gurin Allah alqur'ani shine hadith, dan ma ya faɗa a cikin suratul Zumar ya ce Allahu
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Allahu, Allah, anzala, shi ya saukar da ahsanal hadith, mafi kyawun hadith, kitaban, shine littafi. Yanzu daga nan Qur'ani shine hadisi a gurin Allah. Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir shine hadisi a gurin malaman hadisi. Sabon abu da ba a san shi ba, ba koyo ne, shine hadisi a gurin Larabawa. Wanne muke so mu fahimta a wannan tattaunawa? La shak ba hadisi na Alqur'ani tattaunawa take nufi ba. A'a, hadisi na ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin aw taqrir, abin da aka jingina na annabi aka ce yayi ko ya ce. To shi ne aka tambaye ni, shin wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisai wanda an tattara su a cikin manyan-manyan littattafai? Manyan-manyan malamai sun yi aiki mai zurfi mai faɗi. Imam Bukhari da Imam Muslim su ne asahhul kutubul musannafa. Muka ɗauki collection na Annawawi, Imam Yahya Annawawi rahimahullah ya tattara hadisai 40 hadith. Hadisinsa na farko da ya kawo ya yi magana akan ikhlasi da niyya, da yadda ake tsarkake aiki, da in kai aiki ba da niyya ba ko kai aiki ba don Allah ba. A ƙarshen hadisi ya ce imaman muhaddithin, shugabannin masu hadisai guda biyu su suka rawaito hadisi, Abu Abdullahi Muhammad bin kaza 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 al-Bukhari da Abu Hussein kaza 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 Muslim bin Hajjaj. Su biyun nan da Imam Bukhari da Imam Muslim su ne shugabannin masu hadisai da muke magana a kai. Kuma littafin su shi ne Asahhul Kutub al-Musannafa. Ba wani littafi a duniyar mabiya sunna, akan ce in ka ware Qur'ani, ba wani littafi da ya kai Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ko ya fi su, babu. Aka ce bayan Qur'ani, ni kuma lokacin nake cewa har da Qur'anin ma, because na ga misalai da yawa ga Allah ya ce ai abu, amma Buhari ya rawaito sabanin haka, kuma ba su yin na Qur'ani, na hadisin suke. Kaga su ce ai bayan Qur'ani ba su da littafi da ya wuce Bukhari da Muslim, wannan ni ina ganin ba haka yake ba. Alwala yadda Allah ya faɗe ta a suratul Ma'ida aya 6 da yadda Imam Bukhari ya rawaito ta a hadisinsa ba iri ɗaya bace, amma ba su yin na Qur'anin, na hadisin suke. Shi yasa na ce a duk duniya mabiya sunna ba su da littafi sama da littafin Imam Bukhari da littafin Imam Muslim har Qur'ani, tunda suka ajiye Qur'ani su bi Bukhari. To su ne ake cewa yanzu musulunci ba zai yiwu ba sai da su. Na ce no. Sai na Umar radiyallahu anhu, kamar da malam ya gaya mana, shi a gurinsa aka samu hadisin can da sauran minti nawa?
Ne.
To a in saka ne bari bari malam in lokacin ya dawo na ɗora.
Wai an riƙe a hannu ba zai yi ba, sai an makala a riƙe.
Da ka haɗe suka wuri dai yana da.
Eh, na gane, amma dai an yi makala a rigar ne nake gana ba ta lokaci. Alhamdulillah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Allah sakawa malam da alkhairi. Sai dai abu da nake so na ce a nan, cewa malam ya ɗan shiga wani abu daban wanda ban so ya kai ga shiga ba. Ya ce shi a gurinsa wato Sahihul Bukhari da Muslim su ne a gaba da Alƙur'ani. Tunda mu da muke yi ga abin da muka ce, ina ganin malam ya tsaya iya nan, tunda an ce a yi tattaunawar cikin girmamawa da mutuntawa, ya yi haƙuri ya faɗi abin da muka faɗa.
Ko idan muka ce ya ce kaza, in ba shi ya faɗa bai ce mana a'a, mu ne muke zargin shi da haka. Wannan kenan. Sannan kamar yadda karan farko na ce, wajibi ne sai mun fara sanin menene musulunci. To malam ya yo aro, shi ma ya biyo wannan hanyar kuma, dan ya zo sai da ya ƙoƙari ya gaya mana menene hadisi. To kenan idan za mu yadda, in dai za a duba magana ta gaskiya, idan ana so a yi magana kan cewar wato musulunci zai yiwu da hadisi, babu hadisi, ko dole sai da shi, to waɗannan abubuwa guda biyu dole sai mun san su. Na farko sai mun san menene ba musuluncin, sannan kuma sai mun san menene shi kansa hadisin. To alhamdulillah, malam ya yi mana ta'arifin menene hadisi. To amma dole dole kwakwalan mu tunda duk masu hankali ne aka tara, ba za mu taɓa sanin musuluncin nan zai yiwu babu hadisin ko dole sai da shi. To wajibi ne sai mun san fa menene musulunci. Wannan shine zance na gaskiya. Dan idan na ce zo ka gina min gida, idan har baka san menene gida ba, to ta za ka gina gida? Dole sai ka san me ake nufi da gida sannan ka gina gidan. Saboda ka magana ta gaskiya, kamar yadda muka faɗa, mun zo ne tsakaninmu da Allah fi sabilillahi, kuma daga abin da muka fahimta, shi ma malam ne yake yi tsakaninsa da Allah, abin da ya fahimta shi yake yi. To mu kalli abin nan bisa adalci, shi ne zai yiwu mu ce abu kaza ba zai yiwu ba sai da kaza, ko zai yiwu ko babu kaza, ba mu san wannan abin ba. Wannan magana ta gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai mun san menene musulunci. Saboda haka muna roƙon malam, kamar yadda mu muka ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana menene musulunci, kuma aka aiko Jibril alaihi salatu wasalam ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'umma don a sanar da su menene musuluncin, kuma aka sanar da su, kuma abin na hayayo kanmu. Wannan shi yasa muke yin shi yadda muka gan shi a nan ɗin nan. To malam abin da muke so ya haƙuri ya gaya mana cewa eh, ya yadda wannan ɗin nan shi ne musulunci, ko kuma ya ce bai yadda ba, ba shi ba ne musulunci. Sannan kuma sai ya kawo mana dalilinsa na ya yarda shi ɗin shi ne musulunci ko bai yarda ba, ga dalili na. In bai yarda bai ce ga dalili na ban yarda ba shi ne musuluncin. Dukkan muna za mu da cewa in dai so ake yi a fahimta a gane, to wajibi ne sai an biyo wannan hanyar, magana ta gaskiya. Amma duk da an ce 'yan kallo ba za su saka baki ba, idan akwai wanda aka ajiye a matsayin alƙali ko da ba daga ɓangaren ba, ya kalli wannan abin da na faɗa, ya sani nan mun taru, idan mu 100 ne, to Allah shi ne na 101. Sannan kuma zai bayar da labarin abin da muka aikata ran tashin alkiyama, kuma za a tambaye mu. Sannan shi ne masanin zukata. In zuciyarka ta ƙudurce cewa eh, wannan hanyar da na biyo ita ce magana ta gaskiya, kuma ka ɓoye, wallahi za ka haɗu da Allah. Malam ba zai iya yi maka komai ba, ni ba zan iya yi maka komai ba. Idan kuma ka fahimci abin da malam ya ce sai mun tsallake, ba mu san menene musulunci da kuma za mu yi bayani akan zai yiwu da kaza ko ba zai yiwu ba, yin hakan shine daidai. Wallahi billahi alazim, Allah ya san abin da ke zuciyarka. Idan kuma ka ɓoye, to in lokacin da za a bincike ka yayi, ba wanda zai tsaya maka daga kai sai Ubangijinka. Saboda haka ko lokacin ya cika ko lokacin ma bai cika ba, zai iya sadaukar da shi, matuƙar ba wanda yake so ya magana a cikin wannan wurin. Akwai wanda yake so ya yi?
Eh, Allah saka da alkhairi malam. Kamar yadda malam ya bayani, malam ya karanto ayoyi ta harshen arama daga cikin Alƙur'ani, littafin Allah. Duka annabawan Allah da Allah ya taɓa turowa musulunci suka yi. Kaga wannan yake gwada ma addinin musulunci shine na Allah. Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya zo bai saba da annabawan da suka gabace shi ba, shi ma ba abin da ya sai musulunci. Malam yayi ƙoƙari, alhamdulillah, mahaddaci ne gangaren, ya ja arama ya ta kawo ayoyi. To kaga musuluncin nan fa shine na Allah. To ba zai yiwu ba kamar yadda malam ya faɗa a ce wannan musuluncin shine na Allah, shi annabawan Allah wanda suka gabaci shugaban mu Annabi Muhammadu shi suka yi, kuma shi ma Annabi Muhammadu wannan musulunci ne, kuma a ce babu definition, babu ma'anar musuluncin nan. Malam alhamdulillah zan ji daɗi da yake dan boko ne, in na faɗi zai gane yaran da wuri. Malam ya san a duk in ka zo tattaunawa akwai abin da ake cewa conceptual clarification, ma'ana Wannan maudu'in da ka ɗauko ma sai ka fede shi ne yake nufi tukunna. Dole malam, tunda na fahimci mutum ne mai ƙoƙarin karance karance daga tattaunawa da shi, na san yayi takaro da irin wannan abubuwan. Kuma alhamdulillah tunda lauya ne, bari in ɗan leƙa kotu. Ai ka ga yanzu alga ta malam, ko sabuwar FR aka kawo daga wajen 'yan sanda, kaga dole ko yaya ne sai an karanta ma tuhuma, an tabbatar ka fahimci tuhumar da ake ma. Ina ga prosecutor, alga ta malam, a yaren kotu a haka ne ko? Sai prosecutor ta miƙe ko ya miƙe ya yi roƙo gaban kotu cewa yana roƙon kotu ta ba da dama a karanta ma wanda ake tuhuma, dan har yanzu sunan shi wanda ake tuhuma gaban kotu, kamar yadda malam ake gudu ko dole sai an yi proving beyond reasonable doubt. A yau gudan kallon malam lauya ne yana magana da yaren da yake ji. Don haka dole ba zai yiwu a ce ka shiga tattauna abin da baka san shi ba. Dole a karanta ma ana tuhumar ka da kaza da kaza da kaza da kaza, sai an ce ma ka gane haka ne alba ta malam. Idan ka ce ma kotu ba gane ba, sai a ce a ƙara ma bayani. Shi yasa wa ake aje mai tafinta mai fasarawa. Kundin tsarin mulki ya ba da dama, ban so in shiga wani ɓangare kuma, cewa idan an kawo ka ƙara gaban alƙali, a karanta ma tuhuma da yaren da kai kake ji, a gaya ma iya gane ka ka aikata wannan laifi ko ba aikata ba. In ka ce eh ka fahimci tuhuma, sai a ce haka ne, sai ka ce eh haka ne, to shikenan ka sauƙa ma kotu, sai a ma hukunci. In ka ce ba haka ba ne, sai a ce to ya ƙaryata. Da haka sai a je ko further mention ko a je magana hearing, a kawo shaidu. Don haka malam ya san wannan, ya gudu malam tana da muhimmanci ƙwarai. Don haka abin da nake gani yanzu, mu ɗauka a samu kirista mai cewa Allah uku ne, shi bai ma yarda da musuluncin ba, sai ya zo nan wurin sai ce algafata malam, ina da tambaya, ina sha'awar in shiga musuluncin nan naku, amma menene musulunci a iya gane ka? Ko bayanin kai ke zuwa shiga musulunci ne malam bai gaya mishi. Kaga dole shi wannan bayanin yake so ya gamsu da shi sannan ya shigo musulunci. Kaga in muka ce za mu tsallake bayani, ba za a yi mashi bayanin menene musulunci ba, kaga shi an yi asarar shi, ba zai shiga musulunci ba. Da haka yanzu ni in na taho a nan wurin ina so yanzu wajen Sheikh Sali Idris Bello barista, dole sai ka tambaya, tunda in baka tambaya ba za ka iya kawo kanka nan ba. To kaga kenan ba zai yi ko yana son tattauna da malam ba a ce kawai na taho na faɗo ta ina. To wannan musulunci da malam ya karanto ayoyi, Allah ya saka mai da alkhairi, annabawa Allah shi suka yi, annabi Muhammad shugaban mu shi menene musulunci a Qur'anance? Tunda Qur'ani yayi bayanin komai dalla dalla, menene musulunci a Qur'anance? Tunda malam shi fahimta shi iya Qur'ani zalla ba mis, ko muka ce cikin masu labin Qur'ani shi kadai shi ne muke ganin ba munafiki ba, yana fitowa abin shi sai yana ƙara yawaitawa. Don haka muna so malam ya tabbatar mana da wannan abu da muka faɗi, abin nan akwai bayanin musuluncin nan a Qur'ani ko a'a babu shi? In akwai, ya yake? Mu samu bayani tukunna mu gane, saboda ƴan kallo nan wurin gama garin mutane su suna sa a ƙari sun sani ne. Mu mun ce ga abin da muka gane shine musulunci a iya gane mu da abin da muka ba da gaskiya da shi, wanda bayan Qur'ani mun yi da hadisai. To shi ko malam a iya gane wasa a Qur'anance menene musulunci? Wannan shi zai ba mu dama mu gane cewa kan me muke magana. Ya kuma mana ai ba.
A gurguje, idan mun lura da abin da malam yake faɗa, idan mun lura, to a tsaye da lokaci, a tsaye da lokaci, a tsaye da lokaci. Yawwa, to a gurguje, idan mun lura da abin da shi malam ya faɗa cewa daidai da yanda aka rubuta shi ainihin ita takardar cewa menene addini ko musulunci yana yiwuwa da hadisi, to sai ma babu hadisi, sai malam ya tafi kan yin bayani akan babu hadisin. An fahimta? To amma ba za a gane cewa in yana yiwuwa babu hadisi ko yana yiwuwa sai da hadisi ba, dole sai ka san shi wannan abin da ake yi. Misali mu ce gida yana yiwuwa babu kaza, to sai ka san me gidan tukunna. Gida yana yiwuwa babu bulo, to kai baka san ma menene gidan ba. Saboda haka ba za ka gane, kila kai a tunaninka wani abu ne ake yin sa da yaji kamar riga, shi ka ɗauka gida ɗin. An gane? Amma lokacin da aka zo aka yi maka bayanin gidan, aka ce maka gidan nan shine abu kaza, Yawwa, ka gane, sai ka gane da an ce maka ana yin sa da bulo ne zai yi a yi shi ko sai da bulo, za ka ce eh sai da bulo ko kuma a'a babu bulo. A wannan shine abin da
Kamar yadda malam ya bayani akan musulunci, Allah ya ce inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin afa ghayra dinillahi yabghuna wa aslama fi samawati wal ardi wa karahu ilayhi yurja'un. Wannan musuluncin ba za ka fahimce shi ba sai in ka koma abin da Allah ya faɗa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Musuluncin da aka saukan maka kai wannan annabi litubayyana, ka musu bayani. Sai Allah ya ce to tunda wajen bayani ne, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shine yin bayanin nan da aka saukan masa da azzikra alqur'ani da faɗin musulunci, sai aka ce musu bayani. To wajen bayani sai Allah ya riga ya ba da certificate mai kyau wajen ya muku bayanin mai musulunci, sai to shikenan. Akan musuluncin da ake so a yi magana. Aha.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, lokaci ya yi. Ba daidai ba ne, lokaci ya yi.
Ai an ce fa ba wanda ne wani ba matsala ba riƙe su ne a hannu. Ku zo abuwa. Ya. To alhamdulillah. Cikin ladabi da girmamawa ina ba malamai na abokan tattaunawa ta haƙuri. Kalmar da na faɗa kuma na janye ta, kuma kalmar ban faɗe ta da mummunan manufa ba, kuma kalmar ban faɗe ta don ta so sarai ba. Da na ce ima Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, a yadda Imam Annawawi bayan ya kawo hadisi na farko da ya magana akan niyya, ya ce shugabannin masu hadisi ne su biyu suka rawaito hadisi, kuma ya ce littattafan nan nasu su ne a sahul kutubi al-musannafa, su ne mafiya ingancin littattafai da aka yi tasnifin su. Sai yana ya ɗauke ni nake cewa bayan Ƙur'ani masu bin littattafan hadisai ba su da littafin da ya ɗara Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Kaga na musu adalci. Sai nace amma a fahimta ta har Ƙur'anin ma har na kawo misali da alwala, ban yi dan ya so sare ba, kuma na janye ta yanzu. Ina ƙara ba da haƙuri. Wato kamar yadda dokta ya shiga da ni kotu, to da'awa a kotu claim shi yake jan ragamar kotu. A har kullum da'awar da aka yi a kotu to ita take jan ragamar kotu, ba a sauka daga kan da'awa. Wannan har dokta ya ce kamar shine constitution na wannan tattaunawar, wannan takardar da aka sa hannu a ciki gaba ɗaya ba a yi zancen addinin musulunci ba. Sai idan kamar ko ba su fahimta ba tare da girmamawa ko sun sauka. Abin da aka rubuta shi ne, shin wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisai ko alƙur'ani kaɗai ya wadatar? Wannan shi ne topic ɗin. A cikin takardar haka aka rubuta, ga tana muku. Ba ta aka yi shin addinin musulunci zai yiwu? To da nan ne sai a ce to a fara gane ne addinin musulunci. Ba a yi zance addinin musulunci ba a topic ɗin, kuma shi ne zai ja rage tattauna wannan. Shi sa kuka ga tun da aka ce shin wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisai, sai raga abin da ya kamata mu nemi ma sanin meye shi shi ne hadisai. Ba ni da shakka da ni da malaman nan duka mun yarda da musulunci, musulmai ne mu. To amma maganar ita ce hadisai, wanda in an kalle ni sai a ce kamar ni ne bako a hadisi. To ala ayyata hal, hadisin da malam ya kawo, ni na gamsu da ma'anar addinin musulunci ta zamanto addinin musulunci shine bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da kishiya ba. Ta ke da wannan hadisin da ya kawo, ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka je haji, wannan dukka suna cikin musulunci.
Amma ba su kaɗai ne musulunci ba. Idan ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, kai aikin haji, kuma kana da wani ɗan gunki a ɗaki, kai ba musulmi ba ne. Ko kana karɓar umarni daga gurin wani Allah a addini, kai mushriki ne duk sallarka. Kenan musulunci shine miƙa wuya. Su dokta suna gaya mana total and absolute surrendering to the will of Allah, sallama wa Allah. Shi isa ayar da aran ya karanto ɗazu, fa in hajjuka, in sun jayayya da kai, fa kulka ce aslamtu wajhiya lillahi, na sallama, na miƙa fuskata zuwa ga Allah. Sai yadda ya ce mutum ya zama raƙumi da akala, sai abin da Allah ya ce, duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, abin da duk Allah ya ce ka bari, ka bari. Shi ne zai zo daidai da cikin suratul Bayyina, wato suratul Bayyina, sura ta 98. Allah ta'ala ce wa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
wa zalika Wa ma umiru, ba umarce su ba, illa sai dai liya abudullah, su bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addinin su gare shi. Kaga la ilaha illallah. Sannan ne wa yuqimu salata wa yutu zakata. Kaga waɗancan da cikin hadisin sun shigo suwa. Yace wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini tsayayye. So haka a fahimta ta, miƙa wuya zuwa ga Allah cikin duk abin da ya umarni da duk abin da ya hani shine musulunci. Ga ayoyin nan da yawa. Na wannan addinin wanda shi annabawa suka yi, shi ne yau aka ce ba zai yiwu ba sai an haɗa da hadisai. Na ce a'a, yana iya yiwuwa a wannan addinin na musulunci ba tare da hadisai ba. Kuma sai na Umar radiyallahu anhu, kamar a gurinsa aka samu hadisin nan. Zamanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ta dame shi, a cikin Sahihul Bukhari mujalladin farko, hadisi na 114, cikin babu kitabatul ilm, ga hadisin da kan hadisi ne daga Yahya bin Sulaiman qala, ya ce haddathani Ibn Wahab qala, ya ce akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Ubaydullah bin Abdullah an Ibn Abbas qala, daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ya ce lamma shtadda bin Nabi sallallahu alaihi wasallam raja'uhu, yayin da ciwon ciki ya tsanani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.